Ya faru, wani hukunci annabi ya yi? Fa akhbartuhu bima qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace sai na faɗa mishi abin da annabi ya faɗa mu. Annabi cewa ya da ni, dan me zaka tinkari mutanen wani gida, mutanen kirki, musulmi, ka tafi kana jifansu da sata ba tare da hujja ba? Sai na faɗa mishi abin da ya faɗa mu. Faƙala, sai kawuna ya ce, Allahul musta'an, Allahul musta'an, na dogara ga Allah, Allah shi ne madogara ta. To yana faɗin haka, falam yulbaf an nazala alquran, ba a jima ba sai ga ayoyin alqur'ani sun sauka suna faɗakar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suna nuna wa annabi cewa mutanen wannan gidan munafukai ne kuma su suka yi sata. Dan me za ka ba su kariya? Dan me za ka goyi bayansu? Dan me ba za ka yi hukunci tsakaninsu da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da kai ba? Dan me za ka yi gaggawa? Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da waɗannan ayoyi: inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima, ay fi bani Ubayriq, wastaghfirillah, ay mimma qulta li Qatada, inna Allah kana ghafurar rahima, ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما، يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم، إلى قوله غفورا رحيما، أي لو استغفروا الله لغفر لهم، ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه، إلى قوله وإثما مبينا، قولهم للبيد ولولا فضل الله عليك ورحمته، إلى قوله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Qatada ya ce falamma nazala alquran, a lokacin da waɗannan ayoyi na alqur'ani suka sauka, ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bisilahi, ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bisilahi faraddahu ila Rifa'ata. Sai wannan da yayi sata, wato ɗaya daga cikin iyalan gidan Ubayriq, sai ya zo wa annabi da wannan makami da ya sata, sai ya dawo wa da annabi, annabi ya mai da shi zuwa ga asalin mai shi Rifa'a. Wa qala Qatadatu, sai shi Qatadatu ya ce, lamma ataitu ammi bisila, a lokacin da na ɗauki wannan makami na mayar wa kawuna da shi cewa ga kayanka an ga wanda ya sata. Wa kana shaykhan qad asha aw asa fil jahiliyya, ashakku min Abi Isa. Yace dama kawuna ya tsufa a jahiliya, mutum ne da yayi gwagwarmaya a jahiliya, ma'ana ya musulunta a zahiri. Wa kuntu ara islamahu madkhulan, har ina ganin cewa ma musuluncin shi kamar ba na gaskiya ba ne. To a lokacin da wannan abu ya faru, falamma ataituhu bisila, da na zo mishi da waɗannan kaya da aka sata, qala, sai ya ce da ni, yabna akhi, ya kai ɗan uwana, ɗan ɗan uwana, huwa fi sabilillah, waɗannan kaya ma a tafi a bar su, na sadaukar da su, na bar su saboda Allah. Sai shi Rifa'a ko shi Qatadatu ya ce, wa kuntu ara ko fa'araftu anna islamahu kana sahihan. A da ina zaton cewa ai bai yi musulunci na gaskiya ba, to da ya faɗa haka sai na tabbatar lalle musuluncin shi ingantacce. Falamma nazala alquran, a lokacin da waɗannan ayoyi suka sauka suna bayyana cewa iyalan gidan wato Ubayriq Bashiru ɗin nan munafukai ne. A lokacin da waɗannan ayoyi suka sauka, lahiqa Bushairun bil mushrikina, wannan Bushiru sai ya tashi ya bar cikin musulmi ya koma cikin mushrikai. Fa nazala ala Silafata binti Sa'ad ibn Sumayya, sai ya sauka a gidan wata mata mai suna Silafatu yar Sa'ad yar Sumayya. Fa anzalallah, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya. Kaga annabi yayi hukuncin tabbas na cewa lallai shi yayi satan. Wannan tasa sai ya bar Ya ƙi yadda da hukuncin Annabi, ya bar musulmi, ya je ya haɗu da kafirai, ya haɗu da mushrikai. To sai wannan aya ta sauka, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Falamma nazala ala Silafata, a lokacin da wannan Bushairu ɗan gidan Ubayriq ya tafi gurin wannan mata, ya sauka a gidanta, ita mai suna Silafa ‘yar Sa'ad, ramaha Hassan ibn Thabit bi abiyatin min ash-shi'r. Hassan dan Thabit sai ya rera wasu baitoci da yake wato asalin zarginsu, yake zarginta, sai ya rera baitoci sai ya aika musu. Fa akhadhat rahlahu, wannan mata sai ta tattaro 'yan kayayyakin shi da abin hawan shi, tunda zuwan shi bai zo mata da alkhairi ba, sai ta tattaro kayan shi da ya zo da su. Fa wada'atu ala ra'siha, ta dora a kanta, thumma kharajat bihi, ta fita da waɗannan kayayyaki. Faramat bihi fil arda, ta je ta samu wani rami ko kwatami sai ta watsar da su. Thumma qalat, sai ta ce da shi wannan Bushairu ɗin da ya gudun hijira ya zo gurinta, ta ce da shi: a hadaita li shi'ir Hassana, zuwanka ya sa waƙen Hassana yana zuwa gurina, ma'ana kai kayo min kyautar waƙoƙin Hassana da ya wato ya yi min su yana zambo, yana zambatata. Zuwanka ya jawo min wannan, don haka ka tafi ka bani guri. Ma kunta ta'tini bi khairi, baka zo mini da alkhairi ba, don haka ka tafi ka bani guri. Kaga ya bar ɗan uwan shi musulmi ta sanadin satar da yayi, Annabi ya hukunci, ya hukunta bai da gaskiya, sai bai yarda da hukuncin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sai gudun hijira gurin wata mata. To ita ma ɗin da ta ji musulmi suna auno mata ta sanadin tarbar shi da karɓan shi da saukar shi da ta yi, shi kenan ita ma sai ta kore shi ta huta. Wannan hadisi, kamar yadda kuka ji, al-Imam Tirmidhi ya rawaite shi a cikin abwabul kitab tafsir, abwab tafsir al-Qur'an, babu suratul Nisa. Haka na al-Imam Ibn Jarir al-Tabari da al-Imam Tabarani ya rawaita hadisin a cikin al-Kabir, Tabari a cikin tafsirin shi, dukkan su ta hanyar Muhammad ibn Salamat al-Harrani. Hakim ya rawaita hadisin ta hanyar Ahmad dan Abdul Jabbar daga Yunus dan Bukair, dukkan su wato da Muhammad din da Yunus dan Bukair din daga Ibn Ishaq, Ibn Ishaq sahibu sira, shi kuma daga Asim dan Umar dan Qatadata dan Nu'man, daga baban shi wato shi Umaru dan Qatada kenan, an jaddihi, daga kakan shi shi Qatada ta ibn Nu'man din kenan. Qala, ya ce kana ahlu baitin lana. Kun ji yadda asalin isnadin wannan hadisi yake. Wannan hadisi malamai sun yi kai komo game da ingancin shi ko rashin ingancin shi, amma dai hadisi ne wanda yake ingantacce, hadisi ne wanda yake malamai sun ce ingantacce ne. Ka duba Sahih na Sunan Tirmidhi, al-Imam al-Albani Nasiruddin, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, ya hassana wannan hadisi. Kun ji wannan hadisin da al-Imam Tirmidhi ya ruwaito a matsayin sababin nuzul. Idan muka tafi kai tsaye daga shafi na 443 inda ya ce dirasatu sababi, in an so a darasci wannan hadisin a matsayin dalilin saukar waɗannan ayoyi, wanda daga baya za mu dawo mu waiwaye su fassara su insha Allah. Malamai suka ce haka za ja a fi sababi nuzul hadhihi al-ayat al-karima, haka wannan hadisi ya zo game da dalilin saukar waɗannan ayoyi masu daraja. وقد أورد جمهور المفسرين هذا الحديث في سبب نزولها. Mafi yawancin malaman tafsiri sun kawo wannan hadisi game da dalilin saukar waɗannan ayoyi. Wa awradahu ba'dhum bi siyaqin muqarib lil madhkur. Wasu malamai sun kawo wannan hadisi da wani siyaqi na daban wanda yayi kusa da wanda muka ambata. Lakin al jami'a ittafaqu ala anna nuzulaha kana fi Bani Ubayriq. Sai dai dukkanin malaman tafsiri sun haɗu akan cewa waɗannan ayoyin Sun sauka ne game da waɗannan mutane na gidan Banu Ubayy.